Kar kuma ka yaudaru da wani abu. Kar ka yaudaru da wani abu. Mutuwa sau ɗaya ake yi. Idan ka tafi ka wuce kenan. Wata ran ɗan da ka haifa, wallahi sai an tambaye shi, yau babanku shekaransa nawa da rasuwa? Wani wallahi sai ya duba diyari tukunna ya tuna. Ya manta. Duk inda ka ga Allah ya tada wani manzo a cikin al'umma, to abinda ake jan hankalin mutane shine karfa wannan daman ta subce, karfa wannan daman ta subce, kai kuma baka yi amfani da ita ba. To irin wanda ya yi wasa da wannan daman shine zai je ya yi ta wannan fada-fadan, Allah a sake ban dama, Allah a ƙara mun lokaci, Allah a ban dama, Allah a ƙara mun lokaci, Allah kuma ba zai bayar. Saboda haka duk abinda Allah ya halatta maka a rayuwa, ka tashi ka nema iya ƙarfinka, amma kar ka gabatar da shi akan lahirarka. Kar ka gabatar da shi akan lahirarka.